'Yan uwa musulmai, ko mun san cewa idan muka daina zalunci, Allah zai raba mu da shugabanni waɗanda suke masu zaluntar mu? An ba da kissa wani gari daga cikin garuruka mai albarka. Idan Allah ya ba su shugaba wanda yake azzalimi, yana zaluntar su, sai su fita da 'ya'yansu da mata da mutanen gari su kama roƙon Allah akan zaluncinsu da ake yi. Sai Allah ya amshi wannan addu'a, ɗayan biyu ya faru akan waɗanda suke shugabantansu, ko dai mutum ya mutu ko a sauke shi a mulki. To da aka kawo wani mai mulki sabo, sai ya samu wani katon sito, ya ce aje a cika da abinci. Sai ya ce mutanen garin nan kowa ya je ya ɗau buhu guda guda. To da aka je, sai ga wani ya dawo da buhu 10 gida madadin buhu guda, wani ya dawo da 5, wani 40, wani ya dawo da buhu 1, wani rabin buhu, wani bai samu komai ba. Idan da an bi kuma rabon nan aka ɗauki buhu ɗaɗɗaya, kowa zai samu har ya rage. Wannan sarki nasu da ya ji irin rabon da suka yi, sai ya ce to madalla. Ya ci gaba da zaluntansu, yana taka su har bango. Zalunci yayi yawa, suka je suna roƙon Allah sati guda shiru. Maza usbu' usbu'ain, shahrun, thalathatu ashhur. Sati ɗaya ya wuce, sati 2, wata ɗaya, wata 2, sana, sanawat, shekara, shekaru suka wuce, sarki ko ciwon kai. Ce me ya faru? Ya ce sun zama azzalimai ne, sai ya zama nima azzalimi aka ɗora ni a kansu, don haka duk addu'an da za su yi a kaina Allah ba zai karɓa ba. Wa ma zalimun illa sayubla bi zalimi. Kowane azzalimi sai an jarrabe shi da azzalimi. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Yan uwa, da duk za mu gyara, da duk matsalolin da muke ciki ya faru. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yarhamana wa yarhama ummatana wa an yajma'ana fi dari rahmatihi, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.